KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Muna yammaci na Litinin, 17 ga watan Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam shekara 2025, wanda a daidai wannan yammaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Larix mai albarka. Idan masu sauraro ba su manta ba, jiya mun kwana a cikin Suratu Nisa, mun kwana a Suratu Nisa aya ta 18. Yau kuma za mu tashi aya ta 19 in Allah ta'ala ya so ya yadda. Ni Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya kira ga masu imani, yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, la yahillu lakum, bai halitta gare ku, an tarithun nisa'a karha, ku gaji mata bisa ga tilastawa ku gaje su, wala ta'dhuluhunna, kuma kar ku riƙa yi musu yawo da hankali, ku riƙe su ku hana su su auri wasu mazaje, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, domin ku tafi da sashen abin da kuka ba su na sadaki. Ma'ana a riƙe mace ba mata ta je ta yi wani aure ba, ba riƙe ta bisa ga amana ba, domin ta biya kul'i ko ta maida sadakin da ta karɓa. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in sun zo su mata da alfasha a bayyane. Allah ya ce: wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da mata da abin da shari'a ta sani, ma'ana bisa ga kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, in kun kyamaci zama da su, fa asa, yayi kusa, an takrahu shay'an, ya zama kun kyamaci wani abu wanda yake, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa daga cikin wannan abu da ku kyamata. Ka kyamaci mace, ya zama cewa a mace ce wadda za ta haifi 'ya'ya masu albarka tare da ita, kuma nan ka zo ka kore ta, ka kyamace ta. To malamai sai bayani abin da ya shafi tafsiri, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo, yake cewa nazalat fi ahli madinati, wannan aya ta sauka kan mutanen Madina wanda yake kanu fil jahiliya, sun kasance a cikin jahiliya, fi awwalil islam, farkon musulunci, wa fi awwalil islam, da kuma farkon musulunci. Wato da cikin jahiliya wani lokaci cikin jahiliya kuma ya gangaro zuwa mai farkon musulunci. Me suke yi? Idza mata rajulu wala imra'atun, idan mutum ya zan babu kuma ya yana da mata, shikenan A ja ibnuhu min ghairiha, sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa wanda ba ɗanta bane, ba shi ta haifa ba, ma'ana bai daga cikin wanda ta haifa, amma dai mata ubansa ce, dan kishiyarta sai ya sheko, au qaribuhu, ko kuma wani ɗan uwan sai ya sheko, min asabatihi, daga cikin asaba danginsa na maza ɓangaren uba. Farqa thawbahu ala tilkal mar'a, sai ya jefa tuhansa akan wannan mata, sai ya cire rigarsa sai ya jefa mata, wa ala khaba'iha, da kuma bisa ga ma'ana kayan da ta mallaka. Fasara ahaqqu biha min nafsiha wa min ghairihi, shikenan sai mata ɗaya ta zama mai shi adda cancanta da ita, sannan ya fi kowa kuma hakki a kanta, mata ubansa. Fa in sha tazawwajaha bi ghairi sadaqin illa sadaqi al-awwal alladhi asdaqa al-mayyit, in ya ga dama sai ya aure ta ba tare da ya bata sadaki ba, mata uba ne fa, wadda ba uwa ta wadda ta haife shi ba, cikin matan uba ne sai ya diba ɗaya wadda ba baban shi ba, ita ta haife shi ba, ba mamarsa ba ce, kishiyar mamarsa, cikin kishiyar mamarsa sai ya diba. Shikenan in ya ga dama ya zauje ta bi gairi sadaƙin, ba tare da sadaki ba, illa sadaqul awwal, sai dai sadakin nan na farko, allazi asdaqa al mayyit, wanda baba ne shi mataccen ga riga ya bata tsohon sadaki. Shikenan wa in sha, in kuma ya ga dama, zawajaha, sai aurar da ita, ghairahu, wani wanda ba shi ba, wa akhadha sadaqa, ya amma ya amsha sadaki, sai zuwa zama aure babu sadaki. Wa in sha abdalaha, in ya ga dama kuma sai ya riƙa yi mata yawo da hankali, shine sai ya yi kamar ya sake ta, sai ya riƙe ta, sai ya kamar ita bata mutu ba, ita bata rayu ba ma'ana. Wa mana'a min al-azwaji yudarruha li taftadiya minhu bima warasathu min al-mayyit, ya riƙe mata wannan yawo hankali, shi bai bata ta aure wasu mazaje ba, shi bai aure ta ba, don ɗaya ta gallaza mata har sai ta fanshi kanta da abin da ta gada wajen baba ne, abin da ta gada. Shikenan au ta muta, ko ta rasu, ta zauna haka nan har ta zan babu. In ta zan babu, fa ya risa, shi kuma sai ya gadi dukiyarta, ma'ana ya gadi ta gaba ɗaya ma. Shikenan fa in zahabat mar'atu ila ahliha qabla an yulqiya alaiha waliyu zawjiha thawbahu fa hiya ahqqu bi nafsiha. Amma in mace ta samu bayan mijin ta ya zan babu, ta sulale, ta gudu ta tafi gidansu can wajen iyayenta kayan a jefa mata wannan zane, shikenan ita adda ikon kanta, ta samu ta tsira, ta sha da kyat. To shine ana cikin haka, fa kanu ala hadha hatta tuwfiya Abu Qais bin Aslat al-Ansari. Sai da ana cikin haka sai wani mutum ana ce shi Abu Qais ibn Aslat al-Ansari izan babu, da ya rasu, wa taraka imratahu, ya ban matarsa a Kabishatu binti Ma'an Ansariya, ana ce ita Kabisha ko Kubaisha, tasgiri ne na Kabshatu, gane? Sai ya batta, bayan yaro sai ya batta, shikenan a faƙama ibnu lahu, sai ɗansa ya tashi, min gairi ha, wanda ba ɗan da ta haifa ba, yuqalu lahu Hisnu, ana ce mishi Hisnu. Wa qala Muqatil bin Hayyan, Muqatil bin Hayyan ya ce ismuhu Qais bin Abi Qais, shi ma sunan shi Qais dan baban Qais. A fatara saubahu alaiha, sai jiwa mata tuhansa, fa warisa nikaha, sai ya gadi aurenta, shikenan ya ce aurenta zai yi. Sun tarakaha wa lam yunfiq alaiha, sannan bayan ya yi mata haka sai ya bata bai ciyar da ita. Yudarruha li taftadi minhu, yana ta cutar da ita don dai ta wahala ta fanshi kanta gare shi. Fatat Kabisha, sai Kabisha ta je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta je zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, ta ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Aba Qais, lallai fa mijina Abu Qais tuwfiya a wa warisa nikahi ibnuhu, amma ɗansa ya gadi aure na, fala huwa yunfiqu alayya, kuma ya bani shi bai ciyar da ni ba, wala yadkhulu bi, kuma bai saduwa da ni, wala yukhalli sabili, kuma bai bani na je na aure ba. Haka da gan tana da sauran jini a jikinta, ko tunda ita ta ce bai ciyar da ita, kuma bai saduwa da ita, ko bai bata dama ta je ta yi aure ba, ma'ana tana buƙatar aure, sai ya riƙe ta, mata uban shi. Shikenan Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: uqudi fi baitiki hatta ya'tiya fiki amrullah. Je ki zauna gidanki, ki yi hankuri har sai al'amarin Allah ya zo yadda za a walwala wagga matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ko ba ma Annabi bai magana bisa ga son rai, sai dai in wahayi aka yi mishi. Ana nan, fa anzalallahu ta'ala hazil aya, sai Allah ya saukar da wagga aya: ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Ya kuma su imani, bai halitta gare ku ku auri mata suna ƙi, tilas dole, ƙi da ƙi. Wala ta'dhuluhunna tadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kuma kar ku riƙa wato a tilasta musu, kuna wahal da su, kuna sa su cikin damuwa har sai sun gaji sun fanshi kawunan su, domin ku ce da abin da kuka ba su na sadaki ko an shi wannan. Ai la tamna'uhunna min al-azwaji, kakko hana su cewa su auri wasu mazaje, litadarrija, domin ya zama ta shiga damuwa, fa taftadi bi ba'd maliha, sai ta fanshi kanta da sashen dukiyar ta. Kila, aka ce hadha khitabun li awliya'il mayyit, wannan magana ake yi da ƴan uwan mamaci, su ake magana da su. Wasahihu annahu khitabun lil azwaji, wanda abin da daidai kuwa, malam ya ce magana ce ake yi da su mazaje, an gane, mazajen ne ake magana da su wanda suka auri mata. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, dan Abbas ya ce, Allah ya kara musu yarda, Allah ya kara musu yarda, hadha fi rajuli takunu lahu ra'a, wannan ana magana a ce akan mutum ne wanda yana da mata, wa huwa karihun li suhbatiha, amma bai son ya ci gaba da zama da ita. Walaha alaihi maharu, sai ya zama kuma ya riga ya bata sadaki mai nauyi. Fa yudarruha li taftadiya, domin sai ya ci gaba da cutar da ita har sai ta fanshi kanta. Wa tarudda ilaihi ma saqa ilaiha min al-mahari, ya dawo mata ko ta dawo mishi da abin da ya miƙa mata na sadaki. Fa naha Allah ta'ala an zalika, summa qala, sai Allah ya hana ayi haka nan, sai ya ce: illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. An hana mutum ya cutar da mata sai ta gallaza mata don ta dawo mai da sadaki ne, sai dai in ta zo da alfasha a bayyane. Fahina izin, wannan lokacin kam yahillu lakum, ya halitta gare ku, idraruhunna, cutar da su ku mazaje, ku riƙe su, ku gallaza musu, liyaftadina minkum, domin su ba da fansa gare ku. Mutum na ya aure mace, bayan ya aure mace shikenan sai ya kula yana son ta, amma sai ya kula cewa matar ba ta jin magana, biyan maza ta kai. To ya za a yi? Kuma ya ba ta kuɗi masu yawa, an gane? Ko kuma a'a, ba biyan maza ta kai ba, abin da ta kai shi ta hana shi kanta, ta hana ya sadu da ita. Saboda haka, ko kuma a'a, wato tatiri ɗan bid'a ce, dan za mu kai ga maganar nushuz, tatacce ɗan bid'a ta, duk inda ta ji wani abin bid'a tana can, ɗan biyar bokaye ta, ƴar kaza ta, ƴar kaza ta, abubuwa dai marasa daɗi tana yi na saɓon Allah. Kuma ya ba ta sadaki miliyan 1. Yanzu shin sai ya bari ɗaya ta tafi ce mata ya sake ta da wannan miliyan 1 tashi, ta ci abin gaban za kenan? A'a. To shi ne aka ce illa an yi ati mai fahishatin mubayyana, sai sun zo da alfasha a bayyane, sai me shi kenan, sannan sai mutum sai ya matsa mata, ya bi hanyoyin da zai bi ya riƙe ta, ya ta mata murawaga. Shi ne yake cewa almar'atu idza nashizat, ana magana banga qala al-Hasan hiya zina, abin da ake nufi an yati mai fahishatin mubayyana. Qala Qatada, Qatada ya ce hiya nushuz, abin da aka nuhi da alfasha a nan nushuz, ai shine mace ta hana kanta ko ta ƙi biyayya ga mijinta, shine nushuzi, ta yi ta saɓon Allah, ya mata faɗa ba ta ji. Wa qala ba'dhum, sashen malamai suka ce huwa qaulul Hasani, shine magana Hasan da yake cewa hiya zina, ai ita ce zina, ya'ani almar'atu idza nashazat, mace idan ta yi nushuzi, ta saba ma mijinta, ta ƙi Allah, aw zanat, ko ta yi zina, halal lizawji, ya halitta ga mijinta an yas'ala hal khul'a, ya ce ta mai suwa mai dukiya ta yi khul'i. Abin da ake ce ma khul'i shine mace abin da an ka bata na sadaki ta dawo da shi in tana son ta fanshi kanta.
Shine in gona ka ba ta baka gona, in miliyan ka ba ta baka miliyan, in wani abu wanda bai kai wannan na ba ko ya wannan shi kulli ana an sa abin da ka ba suwa. Wasu malamai na ganin har abin da ya haka nan ma ka ce to in kina so miliyan 1 na baki, amma in kina son sai ki sai dai ki kawo miliyan 2. Wasu malamai suka ce ya halitta, suka ce a miliyan 1 ɗin nan dai tashi, saboda hadisin Abu Talha, Abu wannan ko wanda ya bada gona ga mace aure ta, bayan an ta yi ta ya ci manzo Allah, ya Rasulullahi, ni abu wani ba ga addini ne yake kyamata, ban kyamata don addini, amma dai kawai ni yanzu na kyan shi mai yin ba wai kyawu. Sanda ta aure shi ta dahe gona ta yi wai yana da kyau ko lokacin tana son aure idon tarhi, yanzu kuma tunda ta aure ta kawai bai mata wancan zanzana gare shi. Sai annabi ce kina iya mai suwa mai gona dai? Ta ce ƙwarai. Ce mai suwa mai kai kuma ta kai hankali ka aure ta. To gini akan wannan sai aka ce abin da ka ba su shi za a baka. To in kuna da 'ya'ya fa, ka aure mace wayewa bakwai da ita, tana son ta fashe kanta, sai ka ce sadakin ka. Eh, malamai suka ce eh, kana iya cewa sadakin ka, kana iya cewa baka sadakin ka. Ba ta ce ta ji daɗin zama da kai ba. Sadakin ka wancan lokacin 20,000 na ka basuwa. A shi yara ga sun ƙara university. Eh, to 20,000 ɗin za a baka ko za ka yi ko abin da za ka buga calculator za ka ɗauka ce to lokacin ne da aure ki 20,000 shanu biyu suka sayi na noma, to nan shanu biyu na noma suke yanzu. Allah ya sa mu dace. To ala kulli hali shine shikenan, wa ashiru wannan bil ma'ruf, ku zauna da su, Allah ya ce ku yi zamantakewa bil ma'ruf da abin da shari'a ta sani. Qala Hasan, Hasan ya ce raja ila al-awwal, ila awwal kalam, Allah ya dawo magana akan farkon magana, ya'ani wa atun nisaa sadaqatihin nihilacin Allah ya koma da magana sai ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi ashara da su da abin da shari'a ta sani. Wal mu'asharatu bil ma'ruf, abin da ake cewa zamantakewa da mata da abin da shari'a ta sani bil ma'ruf, hiya al ijmalu fil qawli wal mabiti wan nafaqati, shine kyautatawa a wajen magana. In za ka magana da matarka, ka kyautata mata magana, kai zan bakan magana tsakaninka da matarka. Fil qawli, in ta faɗi magana, in za ka faɗa mata magana, ka faɗi magana mai daɗi ko maganganu na soyayya. Aka ce kai ka tsuwa wannan. Wani abokinmu na aka ce ana ce mishi abin ga, ana ce mishi wai kaji an ce mai wani honey, a wai abin ganga baby, sai ce shi ka wallahi ba bai ce mai baby yanzu ya wuce da ce a ce baby kawo ce baby, ce wallahi tallahi shi ba a ce mai baby, shi ba zai yadda a ce mai baby ba. Na ce ka ga dai nan ana ce min baby, ya ce a kai wani ce ƙwarai da gaske da miji yana ai maganganu ne na soyayya. Ai shi miji ko yaushe likita na tana dariya a eh ce maka honey, ka ce sweetie, gaskiya my love, ka ce baby, ta ce my baby, ka ce my love da sauransu. Ai to su ne za ake magana. Kun gani inda turawa sun kahi mu, mu sai mu muke da addinin musulunci. Addinin musulunci ba ƙauyen addini bane. Mu mai da addinin mu ba ƙauye ko mu ɗauki abin da ba na kunya mu mai sai kunya. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da ya aure na Aisha shekara sanawa ya ta shekara 50 da wani abu ne shekarun mu, amma tsere yake da ita. Wata mace da ka ɗauki kuɗi ka bata soyayya yafi ka bata kuɗi. Mafi yawan mata ma haka suke, ka ba su soyayya yafi ka ba su kuɗi. Me yasa kuke ganin in kana alhaji kana da kuɗi ka je wajen yariya kana bata kuɗi, misali kana son ka aure ta, dan saurayi dan ƙarami, billahi lazi sai ya anshi ma ita da kuɗinka da komai. Yaro matashi sai ya anshi ta waye? Saboda ya iya kalamai na soyayya, ya iya maganganu masu daɗi masu burge ta, ita shi ke burge ta ba kuɗin ba. Sai ta ansa kuɗinka sai ta je ta kai ma wannan ɗan yaro ƙarami. To shi ne aka cewa wa ashiruna bil ma'ruf, ta Qur'an ne ya kira ka. Sai malamai suka fassara suka ce hiyal jamal shine maganganu, shine kyautatawa fil qawli wajen magana, wal mabiti da wajen kwana, wan nafaqati da kuma ciyarwa. Duka kyautata. In ka zo wajen magana da ita, kai magana da ita. In ka zo wajen kwana da ita, ka kyautata mata. In ka zo wajen ciyar da ita, ka ci da ita.
Da ciyarwa, kyautatawa, abinci mai kyau lokacin a bata, in an samu a yalwata, in ba samu ba a bata magana mai daɗi, ya ce to wancan wa kuka za a sha saboda a ne ce a baba wani ai babu komi, ai yan kana da kana yi. Amma kai ne kullum kuka, kullum kaza, kullum dan akwai ba a sani, in babu babu, kullum dai babu ta ina. Ai haƙuri wajen mu'amala, wajen kyautatawa, wajen kwana. Wani abin da ɗaya sani a mace gadon ta ɗaya sani, babu wasa, babu wasu abubuwa na zauna a yi fira, muqaddimatul jima' da sauransu, duka babu. Musa ce da Allah wannan aikin turawa na. Eh, aikin turawa gashi a Qur'ani, gashi a Qur'ani. Kyautata mata, an gane. Allah ta'ala alam. Sai yake cewa wakila aka ce huwa an yi tasanna laha kama ta tasanna lahu. Kun za abin da an yi tasanna, ta ƙaƙaro mata soyayya, ta ƙaƙaro mata kyautata kuma take ƙaƙaro maka. A Abdullahi bin Mas'ud ya ce ana atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Haka ya ce Abdullahi bin Mas'ud, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ina wa matata, ina caɓa ado ga matata, in cakare ga matata kamar yadda nake so ni ma ta cakare ni. Kun gani? Kana son kai kwalliya, ma'ana ya kamata mutum ya riƙa yin kwalliya ga mata ta kamar yadda shi ma yana son mata ta ya ganta da kwalliya. Kullum kana son matarka ta yi lalle, ta cakare, ta sa kaya mai kyau, ta shafa mai mai kyau, ta yi kaza, ta yi kaza. Amma kai kullum daga raggan gona sai raggan ofis, sai tuwayenka na gona, sai tuwayenka na ofis. Samu ƙananan kaya ka ajiye gida nawa matarka kwalliya in tana son irin wannan. Ko ka samu kaya wanda duk lokacin da za ka yi ta matarka ta ce wanga za ka sawa, sai ka ce to shikenan. Wallahi kowace mace, duk kun sani kuna da mata dukka, kowace mace in akwai zaman lahiya ta fi son ita za ta ba da irin dressing ɗin da za ka yi yau kai ta. Mace ta fi son haka nan, ta ce kai ko baban wani, ko kai ko wani, ai da wancan kaya kasa da yafi, wallahi kayan ce ne maka kyawu shi ne, wallahi ban sa shi ta kwamsa. Shi ne yake cewa fa in karihtumuhunna, a in kuka kyamace su su mata, fa asa yayi kusa an takrahu shay'an, ku kyamaci wani abu wanda yake waje Allah fi khairin kasira, Allah zai sanya alkhairi mai yawa ce. Kila aka ce huwa waladun salihun, ka saki mace ka kyamace ta, sai ta hidda na gari wanda zai maka addu'a ka shiga aljanna. An ku samu matsala ko a to da kana riƙe da ita sai ta haifa maka ɗa namiji, ɗa na gari, namiji ko mace. Sai ke cewa shi kenan aw ya tufu Allahu alaiha, ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tausayi a kanta. Allah ya baka ɗa mai tausayin ka ko ɗa na gari mai maka addu'a, to kuma ka sake ta. Sai Allah ya ce me? Wa in aradtum istibdala zawjin.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Wa kaifa
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
To ga kuma wata Allah ta'ala ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuka yi nufin za ku canza mata da wata mata, kana zaune da matarka sai ka ji ta ishe ka, gaskiya kai zamantakewa da ita ya ishe ka, za ka canza wata. To kuma gashi wa ataitum ihdahunna qintara, kun ba ɗaya su ma'ana dukiya mai yawa, dukiya kai mai raɗin kanka, ka ji matar gari ta ishe ka, wata za ka auruwa, za ka sake ta. To kaka ce kuma dukiyarka sai ka riƙa mata irin wancan yawo da hankali, kai ta gallaza mata, kai ta gallaza mata, kai na abba ka son ta.
Kuma son ka kai har da sadakin ka sai ka amshi, dukiyar ka sai ka amshi, bayan ba ka son ta. Allah ya ce kakku ya haka nan. Fala ta'khudhu minhu shay'a, ku karɓi komai daga cikin wannan sadakin da kuka bata da dukiyar aure da komai. Ata'khudunahu, Allah ya yi tambaya ta taubihi, ta wato sosarai. Yanzu akwai abin kunya, shine ma'anarsa. Za ku riƙe wannan, za ku amshe musu abin da kuka ba su buhutanan saboda ƙiran ƙarya kawai. Eh, kaga ƙiran ƙarya ne. Wa isman mubina, da kuma zunubi mai girma. In kun yi haka, to kun taho da abu na ƙirƙiran ƙarya da kuma zunubi mai girma. Wa kaifa ta'khudunahu, Allah ya ce da ya za ku riƙe wannan alba'a ban ganga sadakin da kun ka ba su da dukiyar aure ku amshi. Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhali sashen ku ya zubu ga sashe. Wa akhadna minkum, kuma su mata sun riƙa gare ku mithaqan, alƙawali galiza mai kauri. Sun riƙe alƙawali mai kauri, sun zauna da ku bisa ga amana. A Imam al-Baghawi yake cewa wani aratu mustibdala zawjin makana zawjin, arada bi zawji az-zawjatu. Mutum abinda ake nufi zauji shine zauja, mata. In mutum ya nufin canza mata da mata, kun duk zauji an ka ce ko? To suka ce zauju a larabci kalma ce wadda wato tutlaqu ala zawj, ala rajuli wal mar'a, ana sakin ta ga mace ga namiji. Ma'ana ana cewa mace zauju, ana cewa namiji zauju. In ka ce zaujatu kuma yayi, amma dai ana sake ba kuma ne a rubutun a ruwaya hadisi sai a ce an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko daga nan Aisha sai a ce zauji, ba za a ce zaujatu ba. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To shine yace in ana nufin za a canza, walam yakun ibal ya nushuzun, kuma sai zama ta da za a canza ba ta taho da wani nushuzi ba ko alfasha, babu wani abu. Kuma ga shi wa ataitum ihdahunna qintara, wa huwa al-malul kasiri sadaqan, shine dukiya mai yawa kun bashi ta matsayin sadaki. Fala ta'khudhu minhu shay'a, ka komi ka ku anshi komi daga gare ta. Al-qintar shay'an, ma'ana abin da yake cewa qintar ko ya kawo cewa qintar ne dukiya mai yawa. Wa huwa al-malul kasir sadaqan, kun bashi sadaki. Fala ta'khudhu minhu, ai ka ansa da gare shi, ay min al-qintar, min daga wannan dukiya, shay'an, ka ku amshi komi. Atakudunahu istifham bi ma'ana at-tawbih, tambaya ce amma na ta kunyatarwa, ta tozarta ce kai yana kaza, shi irin wannan da abun gani yanzu kai kaza, ma'ana tawbihi. A sai ce buhtanan wa isman mubina, ai intisabuhuma min wajhaini, ahaduhuma bi naz'il khafidi nahu kenan, wasani bil idmari, taqdiruhu shine tusibuna fi akhzihi buhtanan, za ku samu wato kiran ƙarya, zunubi na kiran ƙarya, wa isman da zunubi. Sun maƙala, sannan Allah ya ce wa kaifa ta'khuzuna, ya za ku anshi wannan abin da kuka ba su, wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Yace wala tankihu ma naka ba'ukum, ko ba kai can ba. Sai ce wa kaifa ta'khuzuna, ga sauran abin ga. Yace wa kaifa ta'khuzuna ala tariq al-isti'zami, Allah ya ce musu haka ne akan girmama wannan abu. Dan me za ku anshi abu yayi nauyi sosai a ce kana tare da mace, kai abba kasanta, kai gaji da kuma ka zo ka anshe sadakin ta, ka sake ta, ka anshe sadakin ta. Sai ce wa qad afda ba'dukum ila ba'd, yace arada bihi al-mujama'a, abinda aka nuni da shi shine saduwa. Sashen ku ya sadu sashen ku, ka sadu da macen ka aure ta, ka kwana da ita, sannan kuma yanzu ka zo ka abinci ka ce za ka anshe dukiya babu laihin komi. Yake cewa Allah ya ce wa qad afda ba'dukum ila ba'din lakin Allah hayyun yukni, sai Allah ya zama yana da kunya, sai dan buya abin. Ba za a ce wa qad jama'ata ba, ba a ce maka wa qad jama'ata ko ba a ce ka sadu da ita ba, sai aka ce sashen ku ya zubu ga sashe, sai aka abin ganga aka dan saka ya abin. Wa akhadha minkum mithaqan. Qala al-Hasan, Hasan yace ibn Sirin da Ibn Sirin da Dahaq wa Qatada da Qatada duka suka ce huwa qaulul wali, akhadha mithaqan galiza ɗin nan huwa qaulul wali, shine faɗan waliyin mace da zai bada ita aure inda al wajen ɗaura aure, sai ce zawwajtuka ha ala ma akhadha Allahu lin nisa'i ala rijali min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Wali zai aurar da yarinya, zai aurar da diya, sai ce na aura maka ita bisa ga abin da Allah ya riƙa na Abin da ya shahi maza ga mata, cewa ko dai a riƙe ta, ko ka riƙe ta da kyautatawa, ko ka sake ta, ko ka riƙe ta da abin da shari'a ta sani, ko ka sake ta kuma da kyautatawa. Yace shi ne abin da ake cewa wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Mata sun riƙi alƙawali mai ƙarfi gare ku. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqullaha fin nisa, ya kuma za ku ji tsoron Allah cikin al'amarin mata. Fa innakum, ku sani ku, akhadtumuhunna bi amanatillahi ta'ala, ko riƙi mata kun karɓo su daga gidajensu da amana Allah madaukakin sarki. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillahi ta'ala, kuma kun halitta farjin su da kalmar Allah, kuna saduwa da su. To saboda ku ji tsoron Allah, duk wanda adda mata yi tsoron Allah ita, saboda ya karɓo ta daga wajen iyayenta da amana Allah, ko kuma ya halatta saduwa da ita da kalmar Allah. Allah ne ya ce fankihu ma ɗaba lakum, ku je ku yi aure. To kaga da kalmar Allah ka ɗauko ta daga gidansu bisa ga amana Allah an baka, ka zo kana zalunta ta, kana cin amana ta, bai ba. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce ne:
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ta'ala ce: wala tankihu ma nakaha aba'ukum. To an fara da maganan haramta auren mata wanda ubanni suka aura. Idan babanka ya auri mace sake ta, da ba za ka aure ta ba. Za mu ji dai in mun zo tafsiri. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kakku auri abin da iyayenku maza suka aura, minan nisa'i, na daga mataye, illa ma qad salaf, sai abin da ya gabata wancan da mun ka faɗi, cewa in mutum ya zan babu wancan lokacin kayan sauka wa'ancan ayoyi, sai mutum ya jefa ma mata uba ne dibiyar da ya yana son zama da sai ya jefa mata tuwahi ne ko zani ne, shi kenan ta zama tashi. To na Allah sai ya haramta: wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kakku aure abin da iyayenku suka aura, minan nisa'i, na mataye, illa ma qad salafa, sai abin da ya riga ya wuce. Shikenan abin da ya wuce, wa huwa ma'fuun anhu, Allah ya yafi. Innahu kana fahishatan, yin haka na alfasha ne, wa maqatan, da kuma wato kyacewa ce ta Allah, maqat kyacewa ta Allah, wa sa'a sabila, ko mummuna hanya ce. An gane? Kaga inda Allah bai soke wannan ba, sai mutum baba ne ya auri mata, sai iya saki, sai ya zagaya shi ma shi a bashi. Kaga ya yi muni kuma da Allah ya faɗi, kaga za ta samun tajarubi cincini. To ko yanzu ya an ka ƙarasa ba an haramta, akwai wasu ƴaƴan da hasha lillah za ka ji ana ta zargin su da matan iyayen, matan ubannin su ƙanana. Sai mutum ya kai shekara 70 sai ya ɗauko yarinya ƙarama, ga shi da ƴaƴa matasa masu ƙarfi, kai ta wani gida ya aje, sai ga ana ta samun matsala, zarge-zarge na tawowa, a ce ai wane shi yana bin wanci, wane ma yana bin wanci. Saboda haka wannan abin haramun na, mutum ba zai auri matar da baban shi ya aura ya saki ba. Wannan wato kyacewa ce ta Allah, alfasha ne. Na'am, sai ke cewa la tankihu ma nakaha aba'ukum, kana ahlul jahiliyyati yankihuna azwaja aba'u. Mutanen jahiliya sun kasance suna ce suna auren wato abin da iyayensu suka aura na mata. Qal Ash'athu bin Suwar, Ash'ath bin Suwar ya ce: tufiya Abu Qais wa kana min salihi al-ansar. Abu Qais ya zan babu, ya kasance na daga cikin mutanen kirki na Ansar. Fa kataba ibnahu Qais, waccan magana, Qais ɗansa sai auri matarsa, matar baban shi. Fa qalat, tace inni, ma'ana ya nemi aurenta, ya yi huɗu ba ya nemi aurenta, tace inni takhaztuka waladan, to ni ina kallon ka ɗana kake fa, shikenan, amma wa anta min salihi qaumika, kana cikin mutanen kirki na jama'a ka, kai dai mutumin kirki ne, amma ni gaskiya ina kallon ka ɗa kake don na auri babanka. Tace walakin ni ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma banni in ti wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in tambaye shi, asta'muruhu, in nemi umarninsa. Fa tatu fa akhbaratu, shikenan ta je ta ce ya Rasulullahi, wani ya zo, dan mijina ne, Mijina ya rasuwa ne, amma ya to ya ce yana suna da aure. Ya Rasulullahi, ya za a yi? Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wagga aya: wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Shikenan sai an ka hana. Malamai suka ce an ce innahu kana fahishatan, ai innahu fahishatun wa kana fahishatun, wal fahishatu aqbahul ma'asi. Ana abin da ake cewa alfasha mafi munin sabon Allah. Wa maqtan, shi kuma makata da ake nufi ai shine yurisul maqta, yurisul maqtallahi, abinda wannan abun ka gadarwa mutum ya auri matar uba ne, yana gadar da fushin Allah. Sai yake cewa wal maqtu ashaddul ghadab, shi ko maqtu ɗin nan abinda ake cewa hushi mai tsanani. Wa bi isa zalika tariqan, wannan hanya ta yi muni a ce ta hanyar da mutum zai yi in uba ne ya mutu ya aure amma ko ya saki mata ya aura. Wa kanat al arbu taqulu lil walad, taqulu li walad ar rajuli min imra'ati abihi. Laraba sun kasance suna ce ma mutum wanda a mata ta ta haihi ɗa, ko kuma mutum wanda uba ne ya saki mata, ɗa ne ya aura, an kayan yi, sai a ce mai maƙitu, jikan uba ne kenan, ko ɗan baba ne, jikan uba ne. Kamar yaya? Uba ne ya mutu ya ban mata, sai ya aure matar uban, sai sadu da ita, sai ta haihu. Kaga ƙane ne na ko a ɗaya hannu ko kuma ɗa ne na, to sai a ce mai maƙitu. Ɗa ko jika, yawwa, ɗa ko jika, to shi na, to sai a ce mai maƙitu. Laraba in sun ce mutum maƙit, shi suke wato wanda Allah ya hushi da shi. Allah ya tsare mu. Kuma mummuna hanya ce. Sai Allah ya ce mai:
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم، وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
والمحصنات.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن، فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
To, wannan za mu ji mataye da Allah ya haramta ma musulmi su aura guda 14 suke.
Guda 14, mata nau'i 14 Allah ta'ala ya hana aure su, bakwai da kusanci, bakwai kuma da sarakuta. Bakwai ‘yan uwa ne na jini, bakwai sarakuta ce ta sa ba za a aure su ba, sai kuma guda ɗaya, ma'ana ita ce cikin wancan bakwai, kamar da za mu yi bayani na abin ga akwai mai aure, wadda take mai aure ita ce. Suka ƙara da cewa akwai kuma can Allah ya ce mushrika, akwai kuma mushrika. Duk dai za mu ji in Allah ta'ala ya so yarda. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya ce an haramta muku uwayenku mata da suka tsugunna suka haife ku, wa banatukum, da ƴaƴanku mata da kuka haifa, wa akhawatukum, da ƴan uwanku mata li abbai shaqiqai, wa ammatukum, da a gwaggwanninku, ƙauna uba ko ya uba gwaggo, wa khalatukum, da innoninku, ƙauna uwa ko ya uwa, wa banatul akhi, da ɗiyan ƴan uwanka, wa banatul ukhti, da ɗiyan ƴar uwarka mace, wa ummahatukum allati arda'nakum, da kuma iyayenku waɗanda suka shayar da ku, iyaye wanda suka shayar da ku. Kaga nan a daga an shayar da kai shi ka zama ɗa. Iyaye ba wanda suka tsugunna suka haifa ba, kuma a nan wanda suka shayar da ku. An gane? Wasu malamai suka ce a wanda suka haife ku kuma suka shayar da ku, don ga wa akhawatukum min ar-rada'a, kuma wa akhawatukum min ar-rada'ati, da kuma ƴan uwanku na daga ne shayarwa, wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku, maman matakka ba za ka aura ba. An gane? Wa raba'ibukum, da kuma agololinku, agola, allati fi hujurikum, wanda suke cikin gidajenku. Ƴar matakka, ka aure bazawara sai ta taho maka da ɗiya, to ɗiyan nan ba za ka aure ta ba tunda har ka tare da uwarta. Na'am. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, daga matayenku wanda kuka sadu da su, kuka shiga da su, kuka kwanta da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, in kan ku shiga da su ba, ku da kuli da su ba, fala junaha alaikum, to babu lahi a gare ku ku aure ƴaƴan. Mutum ne ya aure mace tana bazawara, ya auro ta, ana shirye-shiryen tarewa, sai ranar sai ga ɗiyarta tana mai tsalle-tsalle, sai ce a shi fa ya canza, ko sai ce ya canza, ya koma ga ɗiya. To shi ne Allah ya ce in lam takunu dakhaltum bihinna, in ba ku shiga da su ba, ba tari ba, shikenan sai ka ce kalu ne in ita in ta yadda, sai ka ne da kai in ka koma kan diyarta. Amma abin nan yana da wahala ko? Allah ta'ala ga shikenan sai ke cewa wa halailu abna'ikum, da kuma wato matan ƴaƴanku, matar ɗanka ta haramta gare ka. Allazina min aslabikum, waɗanda suke daga cikin tsatsonku, ƴaƴan da kuka haifa, min aslabikum, ƴaƴan da kuka haifa. Kaga babu magana tabanni, wanda aka ce ma wani dan wani, ba dangin iya ba na ba, sai ake ce maka baban wani, kamar yadda aka yi Zaid ibn Muhammad ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabanni da Zaid ibn Harisa. To kuma daga ƙarshe don Allah ya kori wannan bid'a, wannan gargajiyar, sai ce Annabi ya auri Zaid, ya saki mata, Annabi ya aura. Kaga daga ran nan ba magana a ce Zaid ibn Muhammad, shikenan aka kori wannan tabanni. Na aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn, kuma an hana ku auri, ku hada biyu, yan uwa biyu. Shekar ya yi tambayar nan ko? Wa an tajma'u bainal ukhtayn, kuma ku hada yan uwa guda biyu, shi ma an hana, illa ma qad salaf, sai abin da ya wuce. Sai ce inna Allah kana gafurar rahima, Allah mai yawan gafara ne da rahama. Sai ka tsallaka aka ce wal muhsanatu, da kuma mata aure. Mata aure, mace na gidan mijinta bai halatta ka aure ta ba ko illa ma malakat aymanukum, sai abin da dama ku ta mallaka suwa. To mata aure kuma dama ka ta mallaka, eh, matan arnan da aka zo aka yi yaƙi, aka buga tsakanin musulmi da mushrikai, sai aka yi nasara akan mushrikai, aka kama matansu. Ai duk da aka kamo tsin ta mata aure, ai tana da aure ko?
To kaga sai to yanzu kuma ta zama baiwa ko? Tunda an kamo ta, ta shigo hannun musulmi, ta zama baiwa. To ita ma ana auren ta, amma sai bayan ta yi al'ada, in ta yi istibra'i, ta yi haila ko da guda ce. An gane? Shi kenan, bayani zai zo in Allah su yarda. Sai ke cewa kitaballahi alaikum, wannan littafin Allah ne yake magana a kanku. Aka yi mai nasaba da masdari ko aka ce wannan kitaballahi alaikum, ai littafin Allah ne. Allah ya sauka muku kitaban, Allah ya sauka muku littafi a kanku don ku yi aiki da shi. Sai Allah ya ce wa uhilla lakum, kuma an halitta muku ma wara a zalikum, duk abin da yake kuma da bayan waɗanda da aka karanto, to an halitta ma ka bi da aka yi aure ko an tabtagu bi amwalikum, ku nema da dukiyoyinku, muhsinina, waɗanda suke kuma mata in za ku nema ku samu muhsinina, masu kamun kai. Da kaji an ce yarinya bi dan maza ta kai ko mace bi dan maza ta kai, ka iya kanka. An gane? Da kaji an jefi yarinya da bidan maza, to Allah ya ce muhsinina, masu kame kai aka so ku aura, gaira musafihina, ba masu zina ba. An gane? Ba masu yadda kai ba. To sai ga kuma wani hukunci: famastamta'atum bihi minhunna, kuma abin da kuka yi mutu'a da shi a daga mata, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladadakin su, faridatan, wanda Allah ne ya yanka musu. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma taradaitum bihi, akan abin da kuka yi yarjejeniya, min ba'dil farida, bayan wato ba da wannan farilla, bayan wannan sadaki, ko kuma bayan cikan mudda ta mutu'a. Za mu yi magana akan mutu'a insha Allah. Sai ke cewa inna Allah kana aliman hakima, lallai Allah masani ne dangane da al'amuran bayansa, kuma mai hikima ne wajen sanya hukunci. Da sai mu ji abin da malamai suka ce dangane da wannan ayoyi. Imam al-Baghawi yake cewa qauluhu ta'ala, Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Al-aya bayyana Allah ta'ala fi hadhihi al-aya al-muharramat bisabab wasla. Allah ya haramta wasu mata wato saboda sababi na saduwa. Wa jumlatul muharramati fi kitabillahi ta'ala 14 ko a gangame jumla ta matan da Allah ya haramta a cikin Qur'ani guda 14 ne. Sai ya ce sab'un bin nasabi, guda bakwai da nasaba, saboda uwa ce ko ɗiya ko ƙauna ko ya uwa ko haka dai su ne. Wa sab'un bis sababi, bakwai kuma saboda wani sababi, shine munakaha, ma'ana abin da sarakuta, saboda sarakuta auratayya ta sa ba za ka aura ba. Fa amma sabu bis sababi, amma guda bakwai ɗin nan wanda ake cewa da sababi, fa minha isnatani bir rada, a guda biyu daga ciki bir rada'a ko bir rida ko ma'ana rada shayarwa. Wa arba'un bisihiriya, guda huɗu kuma da ni sarkuta. Wa sabi'atu, ta bakwai kuma almuhsanatu, waɗanda suke masu aure. Waɗanda su ne ɓangaren su biyu da shayarwa, huɗu da sarakuta, guda saboda dama tana da aure. Ya ce hunna zawatul azwaj, shi wannan muhsanat su ne wanda suke masu aure, ba a neman mata aure da cewa kuma a ɗaura aure a kanta. Wa amma sababin nasabi, amma guda bakwai wanda Allah ya magana da kansu saboda nasaba, fa qawluhu ta'ala hurrimat alaikum ummahatukum, faɗa Allah ta'ala da ce an haramta muku iyayenku, wa hiya jam'u ummi, shine wato jam'i na ummu, sai a ce ummahat, jam'i na ummu. Sai ce fa yadkhulu fihinna jaddat, kakanni mata sun shiga ciki, mahaifiyarka da mahaifiyar mahaifiyarka, wa in alauna, ko da sun yi sama, kamar da zuwa abin ganga ko an gane wani alauna, min qibalil ummi wa min qibalil abi, ɓangaren uwa da kuma ɓangaren uba. Wa banatukum, shi kuma ƴaƴanku aka ce wa banatukum jam'u bintin, wato jam'i ne na ɗiya mata. Wa yadkhulu fihinna banatul auladi wa in safalna, kuma ɗiyan ƴaƴanka mata suna ciki. An ka ce to an haramta ma auren ɗiyarka, to shi kenan sai ka ce to shi kai kawa a san ƙasa wasu ana wani cakwakiya, An aka yawa ma jika mace sai a ce an haifa maka mata. Eh, matar ka ce. Ko? Kaga wai abin gani ake, wai abokin wasa ce ake abin ga za a ce matar ka ta. Diyarka ta haifi mace sai a ce a an haifa mai mata. Eh? Wata sabga ce ta su Hausawa, al'ada ce ta Hausawa. To su dai a wayan alauna wayan safalna, ko da sun kai ƙasa jika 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 ka har ƙarshe dai ba ta auruwa gare ka. Wa akhawatukum, yan uwanku, jam'ul ukhti, sawa'un kan min qibali al-abi wal ummi, an gane, aw min qibali ahadihima, ɓangaren ƴan uwata, uwar ku guda uban ku guda, ko ku a'a uwar kun uwa kun ka hada uba kowa nashi, ko uba kun ka hada uwa kowa tashi, duk dai an haramta muku auren su, cewa ba za ku aure su ba. Sai yake cewa wa ammatukum jam'u amatin, jam'i ne amma jam'in gwaggu, ya uwa ko ƙauna uwa, ya uba ko ƙauna uba, an gane, ita ce inna, iya ita ce gwaggo ko ita gwaggo ɓangaren uwa. To an haramta muku cewa ku aure su ko. Wa yadkhulu fina jami'a akhwati abaikum wa ajdadikum wa in alauna, ya shiga ciki ɓangaren iyayenku maza, an gane, ya uwa ko ya uba ko ƙauna uba ko kazanta can sama dai, in sai sama ma gaba ɗaya dai an haramta muku komi zuwan su sama. Wa khalatukum jam'u khala, shi kuma khala ita ce ya uwa ko ƙauna uwa, ɓangaren uwa, inna kenan ko. Wa da kuma fi jami'u akhwati ummahat, dukkan ƴan uwan innaka duk an haramta, wajaddatu da kuma kakannin innaka duk an haramta. Wa banatul akhi wa banatul ukhti, da ɗiyan ɗan uwa da ɗiyan ƴan uwa, shi ma dai uwa guda ko uba guda, in sun yi ƙasa duk an hana, duka an hana a aure su. Yace wa jumlatu annahu yahrumu ala rajuli usuluhu wa fusuluhu. A taƙaice yana haramta ga miji, ga mutum, asalinsa da kuma me a fasalinsa. Abinda a asali inda ka hito, iyayenka da suka haife ka su asalin ka ko, to fasalin ka kuma reshen kafa shine reshe ko, shine abinda kai ka haihuwa da tsatsanka suka hito daga gare ka, da inda ka hito da abinda ka hitas an hana. Saman ka da ƙasan ka ba za ka aura ba. Ina fata an gane. Yawa, ɓangaren iyaye ba za ka aura ba, ɓangaren ƴaƴa ba za ka aura ba. Shine furu'uhu a fusulu wa fusulu. Duka wannan an hana mutum ya aure su, duka sun haramta ga mutum. Sai Allah yake ce mai wa ummahatukum allati arda'anakum ko, da iyayenku wanda suka shayar da ku, akhwatukum min ar-rida'a wa akhwatukum min ar-rida'a, yan uwanku. Wa jumlatuhu annahu yahrumu min ar-rada'ati ma yahrumu min an-nasabi. Ai duk abinda wato yake haramta nasaba to yana haramta shayarwa. Wanka uwa ɗai uba ɗai, yakka uwa ɗai uba ɗai, ko ƙaunaka uwa ɗai uba ɗai. Sai aka tsallako, sai aka samu wata mata ta zan babu, sai aka ɗauko ɗiyar waccan mata babu dangin iya babu na baba, ko ɗan waccan mata babu dangin iya babu na baba. Sai aka zo aka ce to yana kama nonon wanci, ga wanci ita adda jaririya, don Allah a taimaka taimaka. Shikenan an shigo da shi cikin danginku, shi ba zai aure danginku ba, ma'ana ɗiyarka ko duk ɗiyarka ɗiyar shi ta, ɗiyan wagga mata da ya sha nononta, wadda kasan uwa ɗai uba ɗai da me da ɗiyanta da shi. Saboda haka duk hukuncin da za a yi na aure ya hau shi. An gane? Ka a gama shayarwa, eh, shi ma shigo ciki, ka a gama shayarwa ya gama shan nono, wata rana ya kuma ce ai ko ai da Allah ai zumunci, ai wace ta shayar da shi, ai zumunci. Wani zumunci? An gama zumunci tun da ya sha. Ko ba za a ba shi aure ba, ba za a anso daga gare shi ba, shi kenan shi ma ya zama dan uwa da ya sha nono. Saboda haka wannan shi ne abin da ya kamata mutane su kiyaye shi. In za a ɗauko abin ga shayarwa, za a sha da yaro, to ka a durin ɗaya a ɗauko ne yaro a basu a sha. In ko an sha to a kiyaye Nan gaba ka a yi aure, a ba da wasiya. Idan wannan abun tarihin ana maimaita shi, ana faɗin wance fa ta shayar da wani fa, ai wani zaman ɗaya ke magana, ta yi ta tahiya, ta yi ta tahiya, ta yadda ne ko an girma ba za a yi auratayya ba tsakaninsu. Shi ne amma malamai suka ce duk wata shayarwa da ake magana, ana magana ne akan shayarwa kafin ya zama me mutum yana iya cin abinci, tsakanin shekara 2 nan dai suna ake magana. Ko والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Akwai hadisai da dama. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga nan Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah ya ce ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min al-wilada. Abinda yake haramtawa haihuwa ka haramtawa, to shayarwa na haramta shi. Duk macen da ta haramta ka aure ta da nasaba, to ya haramta don shayarwa ita ma ka aure ta, saboda ka sha nono, an sha nono guda. Daga Nana Aisha ne zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana indaha, wata rana yana gurinta, wa annaha sami'at sauta rajulin yasta'zinu fi baiti Hafsa, sai ta ji muryar wani yana neman izini ya shiga wajen Nana Hafsa. Fa qala, ta ce, Aisha ta ce radiyallahu anha, sai na ce ya manzo Allah, law kana fulanun hayyan, da a ce wani na raye, aminta ne, wato a abin ganta ne minar rada'a, aminta ne minar rada'a, ya zama kamar baffanta da uwa ta yi ko a da ubanta da shi sun sha nono guda. To da yana nan zai shigo. Ya ce me zai hana shigo wajenki? Ai duk abin da ka shayarwa, duk abin da ka haramta nasaba, to yana haramta, ma'ana shayarwa tana haramtawa duk abin da nasaba ka haramtawa. To a taƙaice wannan shine maganganu da dama a malamai sun yi magana to akan raba'a, ita shayarwa. Kamar yadda nace a raba'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya harumu raba'a menene, la ya harumu min ar-raba'a illa ma fataqa am'a. Shayarwa ba ta sa mutum a haramta sai abinda ya buɗe hanji. An gane abin da ke ne a sha a ƙoshi kenan, yaro na jinwa a bashi sha ya ƙoshi. Haka nan bai haramta. Daga ɗan Mas'udu, Ibn Mas'udu yana cewa la rada illa ma anshara al-azma wa ambata lahama. Shayarwa bata kasance ba sai abin da mutum ya sha nono ne har ya zam cewa nama ya sa ƙashi ne ya yi kauri, ya sa kuma nama ne ya yaɗu, ma'ana ya daɗe yana sha. Amma akwai maganganu wasu cewa rada ɗin nan wato khamsu rada'at, a ba tsu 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 kwandal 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 sau biyar shine ka hanawa. Wasu suka ce 10, wasu suka ce kaza. Al muhimmu duk abin da ake kira shayarwa wanda yaro ya sha don ya zama mai maganin yunwa, shi ake magana. Shine wa raba'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna, ƴaƴan matanku, agolanku wanda kuka zo matanku suka zo da su, an gane, wanda matan kuma kun riga kun yi bina'i da su, kun yi dukhuli da su. Allah ya ce fa illam takun dakhaltum bihinna, in ba ku yi dukhuli da su ba, fala junaha alaikum, to kuna ya auren su. Muna na a risala ma a littafin fiqh sun kawo ita uwa in an kaɗar ma arme da ita ba tari ba ana iya canzawa, amma ita ɗiya ana iya canza in bai dukhuli ba. Amma ita ɗiya bi gaddin nazari ko kuma da ɗaura aure kawai, ana ɗaura aure shi kenan, ko baka tare da ita ba, uwarta ba ta yiwu ka neme ta. Ta yiwu ka zo kana neman yarinya a ce maka wallahi uwarta ba ta ka ganta nan kaza da kaza da kaza, can sai ga uwar ta dawo bazawara, ba kai ga magana ba, sai ka ce to kai ka jaye daga uwa ka daga ɗiya ka, wanda yana da wahala ko shi ma. To ya halitta, amma kana huɗu ba uwa ba ɗar ma'armi ba, sai ka ga ɗiya, to ɗiyan nan shikenan sai ka ce ka dawo ma ɗiya. Kana huɗu ba ɗiya ba ɗar ma'armi ba, sai ka ga uwa, sai ka ce ka dawo ma uwa. An gane? Amma in an ɗaura aure, to ita ɗiya babu magana, ko ka tare da ita ko ka tare da ita, an gama, saboda alhorma. Amma ita uwa Ko an ɗan ma'armi in dai ba tare ba, to ana iya walwalewa. Fa lam takun dakhaltum minna fala junaha alaikum wa halailukum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum. Wannan shi ma ga hili yake, ƴaƴan an ce hala'il, halilatu. Ha, wani hadisi na cewa daga cikin abin da yake abin ga shine mutum an yazniya bi halilati jarihi, yayi zina da matar makwabcinsa ko, to shine halil, halila, matan mutum ita ce halilarsa, ko halilu, mijin mace shine halilinta. Allah ya samu dace. Wa an tajma'u bainal ukhtayn, kuma an hana ku haɗa ‘ya'ya guda biyu, ma'ana a ‘yan uwa guda biyu mata, uwarsu guda, ubansu guda, ko ubansu guda, ko uwarsu guda. In ya zama haka, to ba za ka haɗa lokaci guda ba, sai dai in wance ta hita ko wance ta rasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Usman Zunnurai, cewa ya aure Ruqayya, ko Ruqayya ta farko ko Zainab ta rasu, aka ba shi guda. Duk ɗayan Annabi na sallallahu alaihi wasallama su biyu ya aura, shi yasa ake cewa Usman Zunnurai, mabucin haske guda biyu, ya aure ƴaƴan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu. An gane? Amma saboda ba su haihu ba, ma'ana babu ƴaƴansu tare, za a ga ƴan Shi'a shi Usman ko magana ce ba a yi. Balma yana cikin wanda lokaci sai su zagayo, sai su gasa mai magana, su zage shi. Kuma ƴaƴan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyu ya aura, Ali bin Abi Talib ya aure guda. A ƙarshen adalci na ƴan Shi'a, amma dai ba su samu haihuwa ba. To saboda haka dan ɗai son rai sai ka ji an manta da Usman. Usman babbana radiyallahu anhu wa ardahu. Dukkan sabon Annabi mu a gurin mu dukkanin su duk yan aljanna na, duk Allah ya yarda da su, kuma mun yarda da wannan. Sannan babu wanda muke iya yin aikin da ya yi kashi 1% nashi, ba mu iyawa. Imaninsu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah akan sahabbaina. Da ɗayan ku zai ci da dutsen Uhudu na zinariya, a mai da dutsen Uhudu zinariya, ka zauna kai ta sara kana ba mutane sarka, kana haka ciyar da shi, shi bai kai mudun ɗayansu ba, wala nasifahu, kai ko rabin mudun ɗayansu bai kai abin da ɗayansu ya ciyar ba. An gane? Suna da girma wannan bayan Allah, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama su, ya girmama su, ya mutunta su. Sun ci abinci tare da Annabi, sun yi sallah bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun aura daga gare shi, ya aura daga gare su. An gane? An yi buga in buga wajen yaƙi, sun kama mai, sun miƙa rayuwarsu, sun miƙa dukiyarsu, sun yi duk abin da ya kamata su yi. Sun mutu ba su gane mu ba ma, ba mu gansu ba. Amma yanzu mu nan da ba mu gansu ba, suka yi mana hoɓɓasa, Ƙur'ani ya zo gare mu muke karantawa, muna kallon mu masu addini ko mu kuma muna zagin su. Jama'a, akwai rashin adalci cikin wannan abin namu. Ya kamata mu shiga taitayin mu, ka a mai shi mu mahaukata, ka a mai shi mu ba mu da tunani. Ai duk abin da sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka, bai kamata ka ci zarafinsa ba, ko ka ce wai ka tsaya kana magana a kansu. Ku koma ku karanta risala mana, karatu abba ai ko kuma ba aiki da shi. Mai risala cewa yayi wal kaffu amma shajara bainahum, a kame baki dangane da abin da ya gudana tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma su yafi kyau a nema musu kyakkyawan mafita da kyakkyawan matahiya, ka ce musu mutanen kirki ne asalinsu, sannan kuma sun ƙare sun gama lahiya. Amma shi da ƙarfi da bala'i, shi ɗan shi a so yake sai ya jawo sahabban Annabi ya murƙusa su cikin wuta, shi kuma ya tafi shiga aljanna. A ji wawa, sai ka jawo sahabban Annabi, me suka yi maka? Me suka tare maka? Idan ka ce abu ne tsakanin su, mai risala ya ce ka kame bakin ka wannan. To yanzu kai da kake jin naka, yanzu kai ga mu yan izala, kai dan Shi'a, wancan dan dariƙa, wancan dan kaza, wancan dan kaza, to mu babu rikicin. Yanzu sai ɗaya ce in mu ce na bayan mu su riƙa tsine muna albarka, wanda za su biyo bayan mu su tsine muna albarka, su koma kai akan rikicin, su bar littafin Allah, su bar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su koma suna zagin mu da mun kauce. Al'umma ta lalace idan ta zan tana zagin na farkonta. Ƴaƴa sun nakasa idan suna zagin iyayensu. Iyaye Da suka haife ka da kakanninka, ka zauna kana cewa ai wane bai da mutunci a dangin mu, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Baka da mutunci, baka da albarka. Duk mai albarka zai mutunta iyayensa da kakanninsa, ya rufa musu asiri. Mu dai ordinary mutane haka dai mu yanzu ga wanga karni ma, to bale waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da su. Anya ko mun san girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da za mu ce matarsa ta yi zina, da za mu ce matarsa arniya ce, da za mu ce matarsa karya ce? Indo jama'a, ku dubi waɗannan maganganuwa. Sannan ko mutum na zai zo ya zauna kuma wai kuma wasu mutane su zo suna liaising da wasu mutane, suna haɗa kai ko da wasu mutane, suna cewa su duk aƙida su guda, an taho za a yi zagaye, sai yan Shi'a su shigo cikin yan ɗariƙa sun maran muku. Wallahi ai abin da aka sani ga ɗan ɗariƙa mutunta manzon Allah, mutunta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutunta waliyai. Amma sai ga zagin mai zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai zagin sahabbai, ya to ya yi kwanabin da kai, ya haɗa kai da kawai wai za a yi wai ana san manzon Allah, wasu da rediyo da kai, wasu bisa amalanki, wasu waye, wai kun taro wai manzon Allah na aka so, shi sa ake tare yanzu ana abin ga. Bayan an ƙare zagaye ana yabon manzon Allah, kuma su koma gefe suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko zagi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zaga. Duk mutum da ya zo zagi matata, wallahi ni ya zaga, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ka san kawai ni kawai rashin mutunci. Saboda haka mu kiyaye bayan Allah, mu kiyaye don Allah, mu ji tsoron Allah cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu diba irin ayyukan da suka yi, mu diba irin ƙoƙarin su. Ya kamata su ji daɗi, ba su ji daɗi ba saboda mu, saboda addinin ne ya kawo mana. Amma yanzu mu zo mu tsugunna dan tsugunni mu ce wai wasu mutane suna feeding mu da wani tunani na banza daga Iran, ana feeding mu da wannan tunanin cewa wai kaza, wanda yanzu haka binne mutane ma, in ka dibi irin binne mutanen su ya samu binne mutanen mu. Ku diba ga yadda a Zakzaky an zo an kashe mutane, da in za a binne mutane da fulawa da wani wane ne da akwatai da komai, kawai wai shi addini. Karatun ga namu da mun kai na risala da Izziya da Askari da sauran duk abin da muka karanta, an aje mana shi gehe, an ɗauko mana wani tunani na wasu mutane wanda suka ba san Allah ba ma, an zo ana ɗora muna kai. آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, abin da muka faɗi daidai ka ba mu lada, abin da muka kuskure ka gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.